Bari mu karanta wannan babin sai mu tsaya kan. Babu karahatin nafhi fi sharabi. Babin da yake magana akan karhancin busa fi sharabi cikin abin sha. Ka hura da bakinka haka cikin abin shan da zaka sha. Kamar idan abin shan mai zafi ne, ko mutum ya ɗauki koko a cikin ludayi ya hura ya hura sannan ya sha, ko ya ɗauki kofi da zafi na shayi ya hura ya hura sannan ya ce zai sha, wannan makaruhi. An Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wa sallam naha 'anil nafsi fi sharab. Abu Sa'id al-Khudri, Allah ya kare ta gare shi, ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi hani dangane da busa a cikin abin sha. Fa qala rajulun, sai wani mutum ya ce, alqazatu araha fil ina'i, na ga wato wani hakukuwa kamar a cikin kofin, shi sa sai hure da baki. Ya idan na ga wani hakukuwa ko wata leda ko wani tsinke ko dai wani abin da mutum zai ga kazantarsa a ciki, sai na hure da baki dan in fitar da shi ba. Fa qala ahriqha, sai ki ko kin gani ka hure da baki, ka zubar da shi sai ka riƙe sauran. Dan wani abu na iya faɗawa wanda za ga ko wani tsumma ko wani abu dai wanda ke ba ka iya da shi ba, sai ka zubar daidai inda dan ya fi ka sai ba ka ko. Kala, sai ya ce, inni la arwa min nafasin wahid. Abu na biyu, manzo Allah, ni ba na iya koki a numfashi ɗaya. Qala fa abin alqadaha an fika. Ya idan za ka yi numfashi sama da ɗaya in dama haka, sai duk lokacin za ka yi numfashin raba kofin da bakinka. Abin alqadaha, raba kofin an fika daga bakinka lokacin da za ka yi numfashi don ka yi. Hadisun hasan sahih. Wa an ibn Abbas radiyallahu anhuma anna an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wa sallam naha an yutanaffasa fil ina. Manzo Allah yayi hani ayi numfashi a cikin kofin shan ruwa, aw yunfaka fihi, ko ayi busa a cikin sa. Rawahu Tirmidhi wa qala hadithun hasanun sahih. Sun ka kai kana inda muka faɗa zama daidai, Allah ya ba mu lada. Wannan muka kuskure kuma Allah ya kiyaye.